Ku tabbata cikin hadisi na Sahihu Muslim, manzo Allah yana karanta waɗannan ayoyi guda biyu cikin raka'atan al-fajr. Dan yayi kabbara bayan Fatiha sai ya karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim har ya zuwa la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun a raka'a ta biyu. A raka'a ta biyu Fatiha da qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il har ya zuwa wa nahnu lahu muslimun sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Wani lokaci Fatiha da qul a'udhu birabbil falaq a raka'a ta farko, Fatiha da qul a'udhu birabbin nas a raka'a ta biyu. Wani lokaci Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Duk wanda mutum kuma yayi tayi, duk wanda yayi ya manzo Allah ya karanta.